إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. باهك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بركة مدى ساكي سادوا a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya, a wannan yammaci na Juma'a, yau 20 ga watan Rabi'ul Awwal, hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1442, kuma shi yake daidai da 6 ga watan 11 shekarar miladiya ta 2020, a wannan majalisi na mako-mako da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda muna cikin tafsirin suratul Baqara. Wannan shine darasinmu na 226 a cikin tafsirin wannan sura. Kuma kafin mu shiga karatu, akwai tunatarwa dangane da taimakon Sautul Haq da 'yan uwa suke bayarwa. Za a nema a wannan satin da kuma sati mai zuwa insha Allahu. Muna ƙara godiya da addu'a ga 'yan uwa da suke taimaka mana a wannan asusu, wannan gidauniya ta Sautul Haq, ta lambar akawun da muke bayarwa. Allah subhanahu wata'ala ya sa musu a cikin mizanin ayyukansu, Ubangiji ya saka musu da alkhairi. Allah subhanahu wata'ala ya ba da ikon taimakawa. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت قال أنا أحيي وأميت قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب فبهت الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين.
Allah maɗaukakin sarki ya ce, alam tara ila alladhi hajja Ibrahim fi rabbih, ashe baka ganin wanda yayi jayayya da Annabi Ibrahim dangane da lamarin ubangijinsa. An atahu Allahul mulk, dan Allah ya bashi mulki. Idh qala Ibrahim rabbi alladhi yuhyi wa yumit, a lokacin da Ibrahimu ya ce Ubangiji na shine wanda yake rayawa yake kashewa. Qala ana uhyi wa umit, yace ai ni ma ina rayawa ina kashewa. Qala Ibrahimu fa inna Allaha ya'ti bish-shamsi min al-mashriqi fa'ti biha min al-maghrib. Sai Ibrahimu yace to Allah yana zuwa da rana daga gabas, kai kuma ka zo da ita daga yamma. Fabuhita alladhi kafar, sai wannan da ya kafirce ya kidime. Wallahu la yahdi alqawm adh-dhalimin, Allah baya shiryar da mutanen da suke azzalimai. A baya can Allah subhanahu wata'ala ai da ta gabata ya gaya mana cewa shine waliyin waɗanda suka yi imani, majibincin al'amarinsu. Allahu waliyul ladina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات. Allah ya ce shi ne majibincin waɗanda suka yi imani, yana fitar da su daga duffai zuwa ga haske. Waɗanda kuma suka kafirta majibantansu su ne ɗagutai, suna kuma fitar da su daga haske zuwa duffai. To wannan aya da Ubangiji subhanahu wata'ala ya biyo da ita daga baya, kamar Ƙara fito da hujja ne da dalili akan waccan gaba ta cewa Allah shine waliyin waɗanda suka yi imani, yana fitar da su daga duhu zuwa haske. Sannan kuma hujja ce da take ƙara tabbatar da cewa waɗanda suke kafirai sun bauɗe wa hanyar Allah, su kuma ɗagutai ko shaiɗanu suna fitar da su daga haske zuwa duhu. Saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya kawo hujjoji, amma a cikin siga ta misalai guda uku waɗanda suke tabbatar da cewa shi ne wanda yake fitar da muminai daga duhu zuwa ga haske. Hujja ta farko ita ce wannan, kuma wannan ita ce ta fi fitowa ƙarara, domin a ciki an ga misalin mumini wanda Allah subhanahu wata'ala ya saka shi cikin haske ya fitar da shi daga duhu. An ga kuma misalin kafiri wanda yake cikin duffan zalunci da shirka da kafirci ya kasa fitowa zuwa ga haske. Allah subhanahu wata'ala ya ce, alam tara ila alladhi hajja Ibrahima fi rabbih, ashe baka ganin wannan da yayi jayayya da Ibrahim game da ubangijinsa ba? Wannan tambaya ce, amma abin da ake wato ta kunsa shine nuna mamaki, nuna mamaki ga wanda yake jayayya dangane da ubangijinsa. Kuma Ubangiji subhanahu wata'ala ya kawo wannan kissa don ya tabbatar da wahdaniyarsa, wato kaɗaitakarsa subhanahu wata'ala, da kuma rushe da'awar dukkan wani wanda zai yi da'awar allantaka ba Allah ba. Saboda me? Saboda tabbatar da cewa shine kaɗai wanda yake da ayyukan da babu wani wanda yake tarayya da shi a cikinsu. Shi ya kaɗaita da rububiya, wanda ya kaɗaita da rububiya kuma shi ya cancanta a bauta masa. Daga cikin ayyukansa da ya kaɗaita da su akwai kashewa, akwai rayawa, akwai fito da rana daga yamma, daga gabas ta faɗi yamma. Ubangiji ya ce, alam tara ila alladhi hajja Ibrahima fi rabbih, akai amfani da kalmar tara da kalmar ru'ya, saboda abinda Ubangiji subhanahu wata'ala zai labarta a nan, saboda zamantowarsa gaskiya ce babu kokonto a ciki, tamkar idanka yana gani ne, wato kamar ana yi ne a gabanka kana gani. Saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya a ilimi a nan a matsayin gani, wanda shine ƙarshen tabbatar da abu, shine ka gani da idanka. Laysa al-khabaru kal mu'ayana, gani ya kori ji. Sai aka amfani da kalmar tara don a nuna cewa labarin da za a bayar labari ne wanda yake tabbas kamkar ka gani da idanka. Allah subhanahu wata'ala ya faɗa wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya yi magana da shi a cikin wannan mabuɗin aya, alam tara, baka gani ba, aka fuskantar da maganar zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, ana kuma nufin dukkan wani mai karatu wanda ya imani da abin da Allah subhanahu wata'ala ya saukar a cikin wannan littafi mai tsarki. Allah ce, alam tara ila allazi hajja Ibrahim fi rabbi. Hajja, wannan kalma ta hajja wanda tana nufin almuhajjat, tana nufin jayayya, tana nufin husuma, tana nufin gaddama. Duk inda ta zo to takan ɗauki wannan ma'ana, kamar yadda Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa idh yatahajjuna fi an-nar fa yaqulu ad-du'afa'u lil ladina istakbaru inna kunna lakum tab'an fahal antum mughnuna 'anna min nasiban min an-nar. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa idh yatahajjuna fi an-nar, ka tuna lokacin da suke jayayya. Kaga aka yi amfani da kalmar yatahajjuna, suke jayayya, waɗanda suke masu rauni mabiya za su riƙa faɗa ma waɗanda suka yi girman kai, su ne waɗanda aka yi wa biyayya shugabanni, inna kunna lakum taba'an, mu tabbas mun kasance mabiya gare ku a duniya akan abin da kuke yi na ɓata. Fa hal antum mughnuna anna nasiban minan nar, shin yanzu za ku ɗauke mana wani kaso na azabar wuta? Za ku yi mana maganin wani kaso na azabar wuta? To kaga a nan Allah subhanahu wata'ala ya amfani da kalmar yatahajjuna, inda take nuna al-mukhasama, take nuna husuma, jayayya. Abinda zai tabbatar maka da wannan shine a cikin suratu Sad, Allah subhanahu wata'ala da ya kawo jayayyar dan wuta ce inna Inna zalika la haqqun takhasumu ahli an-nar. Ce lalle wannan gaskiya ne, takhasumu ahli an-nar, wato jayayyar yan wuta. Allah subhanahu wataala ya fito da ya fassara muhajjat ɗin da takhasum, wanda yake nuna maka al-muhajjat tana nufin takhasum, tana nufin mukhasama. A galibi kalmar muhajja ce, duk da cewa an yi amfani da kalma da take da alaƙa da kalmar hujja. Hujja a larabci tana nufin dalili karɓaɓɓe. In aka ce hujja tana nufin dalili karɓaɓɓe, amma a nan jayayya ce, kowa yana faɗar abin da yake ransa. Sauraka wani galibi kuma irin wannan jayayyar tasu jayayya ce ta ƙarya, jayayya ce da hujjar da ba ta gaskiya ba. Sauraka akan yi amfani da kalmar muhajjati duk da cewa tana da asali da kalmar hujja, amma ana nufin jayayya ta ƙarya ba ta gaskiya ba. Kamar yadda Allah subhanahu wataala a cikin suratul an'am, kissar annabi Ibrahim, Allah yake cewa hajjahu qaumuhu qala atuhajjuni fillahi wa qad hadan. Wa hajjahu qaumuhu, mutanansa sun yi jayayya da shi, yake cewa atuhajjuni fillah, yanzu kwa yi jayayya da ni dangane da lamarin Allah, wa qad hadan, kuma haƙiƙa ya shiryar da ni. A wani gurin Allah subhanahu wataala yana cewa annabi sallallahu alaihi wasallam fa in hajjuka fa qul aslamtu wajhiya lillahi wa man ittaba'an. Fa in hajjuka, in suka yi jayayya da kai, to kaga jayayya ce anan wanda ba kan gaskiya ba, jayayya ce ta banza. An yi amfani kuma da kalmar muhajjati, wanda yake nuna maka sautari akan yi amfani da ita akan jayayyar da ba ta gaskiya ba. Saboda haka wannan da ya jayayya da annabi Ibrahim alayhi salam jayayya ce ke yi ba akan gaskiya ba, shi yasa aka yi amfani da kalmar hajja Ibrahim. Yayi jayayya da Allah subhanahu, yayi jayayya da annabi Ibrahim alayhi salam dangane da sha'anin sifofin Allah subhanahu wataala. Babu shakka wannan mai jayayya da annabi Ibrahim alayhi salam, daga karanta ayan nan zamu fahimci cewa ba musulmi bane, kafiri ne, ba mumini bane, kafiri ne. Da cikin ayar aka ce fa buhita alladhi kafar, wannan da ya kafirta sai ya kidime ya rude. Da yawa daga cikin magabata sun ambaci sunan shi wannan da ya jayayya da annabi Ibrahim alayhi salam cewa sunan shi Numrud ibn Kan'an. Numrud bi dhammin nun wa sukunul mim. Numrud ga zamana ta Namaruzu. To akan ce Numrud biddal, akan ce kuma Numrud biddal, duka ana faɗa. Shine Ibn Kan'an. Wannan sunan, ambatan sunansa an rawaito shi daga Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu, da Abdullahi dan Abbas, da almajirinsa Mujahid ibn Jabr, da almajirinsa har ila yau Ikrima, da Al-Hasan al-Basri, da Rabi ibn Anas, da Qatada, da Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam, da sauran da yawa daga cikin magabata. Duk an rawaito cewa sun ambaci sunan wannan mai jayayya da Annabi Ibrahim cewa sunansa Numrud. Kuma wannan kamar yadda suka ambata cewa wani sarki ne wanda yake azzalimi, wanda yake nuna isa da jiji da kai, wanda yake a yankin Babila, Babil a cikin ƙasar Iraq. Kuma shine wanda ya gina asalin birnin Babila ɗin, kuma ya gina babbar katafariyar fadarsa a wannan gari na Babil. An ce shine farkon wato wanda ya yi sarauta a bayan ƙasa, ne farkon wanda ya yi sarauta a bayan ƙasa, kuma ya ƙirƙiri kambin sarauta da ake ɗorawa a ka. Abdurrazzaq As-San'ani da Ibn Jarir At-Tabari da Ibn Abi Hatim sun ruwaito daga Qatada Ibn Da'amat As-Sadusi rahimahullah, yake cewa sunansa Numrud, shine kuma awwalu malikin tajabbara fil ard, shine farkon wanda ya sarauta kuma ya nuna isa da girman kai a bayan ƙasa, kuma shine ya jayayya da Annabi Ibrahim alayhis salam. Wannan an rawaito kwatankwacin haka daga Abdul Malik ibn Abdul Aziz ibn Jurayj rahimahullahu ta'ala. A littattafan Yahudu ba su yi magana akan wani kissar wannan mutum ba, da cewa akwai kissoshin Annabi Ibrahim a littattafansu, wannan Old Testament, amma babu maganar wannan kissa a ciki. Alƙur'ani shi ya zo da wannan labari. Daga ayoyin da suka zo na Alƙur'ani dangane da kissar Annabi Ibrahim alaihi salam a gurare daban-daban, idan muka kalle su duka za mu iya fahimtar cewa Annabi Ibrahim alayhi salam farkon da'awarsa ya fara ne da kiran mahaifinsa, ya fara ne da kiran mahaifinsa zuwa ga kadaita Allah subhanahu wata'ala. Wa fil kitabi Ibrahim innahu kana siddiqan nabiyya idh qala li abihi ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka shay'a ya abati inni qad ja'ani min al-ilmi ma lam ya'tika fattabi'ni ahdika siratan sawiyya ya abati la ta'budu ash-shaytan inna ash-shaytana kana lirrahmani asiya. Har zuwa ƙarshen ayoyin da suka zo a cikin suratu Maryam. Ya kira mahaifinsa cewa dan menene yake bautawa abinda baya ji baya gani kuma zai amfana da shi komai ba. Yake cewa wani abu na ilimi shi ya zo masa, don haka ya bi shi, sannan a hankali zai sanar da shi, zai dora shi akan hanya madaidaiciya. Ya kirawo shi cewa baba kada ka bauta wa shaidan, shaidan ya bijire wa ubangijinsa. Kana rahmani asiya ya abati inni akhafu an yamassaka azabun min ash-shaytan min ar-rahmani fatakuna lish-shaytani waliya. Inni akhafu an yamassaka azabun min ar-rahmani fatakuna lish-shaytani waliya. Ya gaya masa cewa yana jin tsoron kada azaba ta same shi daga Allah mai rahama. Duk rahamar ubangiji da tausayinsa idan ka hada shi da shi kai shirka, to wannan ba za ka samu wannan rahama ba. Shi yasa ya kira shi ar-rahman. To duk tausayinsa in ka ce za ka haɗa shi da wani, to azabarsa ba za ta kuskure maka ba. Haka nan a cikin suratul an'am, idh qala ibrahimu li abihi azara atattakhidhu asnaman alaha inni araka wa qaumaka fi dhalalin mubin. Saboda ka farkon wa'azinsa ya fara yi wa mahaifinsa ne, daga nan kuma yayi wa mutanansa. Wa hajjahu qaumu qala atuhajjuni fillahi wa qad hadan, har zuwa ƙarshen abubuwan da ya nuna musu. Sannan daga wannan muhajjacin da ya yi har ta kai shi ga ya fasa musu gumaka, yadda Allah subhanahu wataala ya ambata a cikin suratu Ibrahim, faj'alahum tuzazan illa kabiran lahum la'allahum ilayhi yarji'un. To daga nan kuma daga fasa wannan gumakan, to shine kuma sai rigimarsa da wannan basaraki, tunda ya nuna cewa babu wani abun bauta sai Allah subhanahu wataala, shi kadai ya kamata a bautawa. Aka yi yunkurin hallaka shi, Allah ya kubutar da shi, sai aka kai shi to gaban shi wannan azzalumin sarki, shi kuma ya tambaye shi cewa to kai wane ne ubangijin naka da kake bautawa ba mu ba? Shi ne ce rabbi alladhi yuhyi wa yumiit, ubangiji na shine wanda yake kashewa yake rayawa. Saboda haka wannan muhajjatil malik, jayayya da wannan sarkin, shine ƙarshen abin da ya faru tsakaninsa da mutanensa. Sai yayi hijira ya nufi ƙasar Masar, daga nan ya wuce ƙasar Sham. Allah subhanahu wata'ala yana gaya mana cewa wannan basarake da yake rigima da Annabi Ibrahim alayhi salam ba komai ne ya sa shi haka ba, an atahu Allahul mulk, dan kawai Allah ya bashi mulki. Wato Ubangiji subhanahu wata'ala ya bashi mulki, maimakon ya risina wa Allah subhanahu wata'ala ya gode masa, ya bauta masa, ya miƙa wuya gare shi, sai ya juyar da ni'imar Allah, ya mayar da ita butulci ga Allah subhanahu wata'ala, ya ma yi da'awar musharaka da Ubangiji subhanahu wata'ala cikin wasu ayyukansa. Shi wato anan Ubangiji subhanahu wata'ala yana faɗar abin da har ya kai shi ga abin da ya kai shi na da'awar cewa shi ma ya cancanci bauta ba Allah ba. An atahu Allahul mulk, dan Allah ya bashi mulki, da yake nuna cewa wani lokaci wani ni'ima ce da Allah subhanahu wata'ala zai masa ce take sa shi ya fanɗare ya bar hanya. Wataƙila da an bar shi a yanayinsa na ba kowa ba, yanayinsa na mai rauni wanda ake mallaka, wataƙila da bai yi wannan jabberancin ba. To amma ganin yanzu ya mallaki, ya samu mulki, yana da faɗa a ji, yana iya yin abin da ya ga dama a cikin al'ummarsa, sai yake ganin cewa matsayinsa ya wuce ma duk yadda ake zato, har ma zai iya rukumawa da Allah. Kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana Fir'auna yayi a Masar.
ونادى فرعون في قومه قال يا قوم أليس لي ملك مصر وهذه الأنهار تجري من تحتي أفلا تبصرون أم أنا خير من هذا الذي هو مهين ولا يكاد يبين. Saboda haka ya yi wa Allah subhanahu wataala abin da ya yi masa na rashin kunya da izgilanci saboda mulkin da yake da ya samu. Shi yasa wasu daga cikin bayan Allah barin su cikin halin talauci da kaskanci ya fi musu alkhairi akan ya ɗaga su. In ya ɗaga su za su iya kaucewa hanyar Allah. Shi yasa dan mutum ya nemi mulki, ya nemi mulki bai samu ba, to ya gode wa Allah, bai san hikimar da take cikin wannan ba. Kada ya yi fushi ko ya cewa ya nemi wani abu Allah bai masa ba. Bai san wannan mulkin da ya same shi ba ina zai kai shi. Wataƙila a yadda yake ɗin nan a haka ya rasa ɗin yana sauran ya ayyuhan nasu, to zai fi tsayawa ya bauta wa Allah, zai fi riƙe gaskiya, zai fi riƙe sunna. Amma inda wataƙila ya samu mulkin, to sai a kai sai ka gan shi inda ba a zato, sai a ji wani labarin da ba a taɓa zatensa ba. To shine Allah yake faɗar me yasa wannan mutum har yake jayayya da Annabi Ibrahim alaihi salam game da sha'anin Ubangiji. An atahu Allahul mulk, dan kawai Allah ya bashi mulki. Kuma wannan yana nuna maka cewa shi mulki Allah yana ba da shi ga wanda ya ga dama, ba wai ga wanda yake so ba, ga wanda ya ga dama ya bawa. Saboda ka zai iya ba da shi ga mutumin kirki mai tsoron Allah, mai tuna tsayuwarsa gaban Allah, mai tuna hisabi, mai tuna aljanna da wuta. Kamar yadda Allah subhanahu wataala ya bawa Annabi Sulaiman, ya bawa mahaifinsa gabaninsa Annabi Dawud, ya ba su mulki, kuma ya kasance annabawan Allah ne. Mulkin ma da dukkan wani mai mulki har ya gama rayuwarsa ba zai kama kafarsu ba. Mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di. To kaga wannan mulkin bai sa sun karkace hanyar Allah ba, bai sa sun fita daga ubudiyya ta Ubangiji subhanahu wata'ala ba. To haka nan kuma yana iya ba da shi ga wani mutumin banza, wani ma watakila ya kasance ba wai kawai ma fajiri ba, a'a, wanda yake fito na fito da Allah, kamar irin su Numrud, irin su Fir'auna. Saboda haka kada ka zaci duk sanda ka samu wani abu na ni'ima, wannan yana nuna cewa kai Allah yana son ka, har ka riƙa tutiya da wannan. Wataƙila jarrabawa ce Allah subhanahu wata'ala yake maka. Wataƙila in baka yi sa'a ba, wannan zan sanadiyar halaka. Allah ka kiyashe mu. Saboda haka wannan yana ƙara tabbatar mana da cewa Annabi Ibrahim alayhi salam ya fara da'awarsa da tabbatar da tauhidi, kaɗaitar Allah, kaɗaitar Allah subhanahu wata'ala da bauta masa shi kaɗai. Kuma ya yi musu hujja da dukkan wani abin da mai hankali yake iya riska. Bai kawo wata hujja wacce sai mai zurfin ilimi da zurfin tunani zai kai gare ta ba, a'a, hujja ce a gaban kowa yana ganinta. Shine cewa Allah subhanahu wata'ala ubangiji na gaskiya shine wanda yake rayawa yake kashewa. Wannan wani abu ne daruratan kowa ya sani cewa shi ba shi yake iya ba da rayuwa ba, ba shi kuma yake iya samar da mutuwa ba. Wannan daga Allah ne. Kuma abinda zai ƙara ma tabbatar musu da haka, ai gabanin wannan fito na fitan da yayi da wannan basarake, ai sun jefa shi wuta, a nan suka yi zaton za su kashe shi. Babu dai abin da ya kai ka tura wuta tana ci ganga-ganga, a ɗauko mutum a jefa shi tsakiyarta kuma ya fito lafiya. To ashe kaga mutuwar ba a hannunsu take ba. Inda a ce suke kashewa, ko shi wannan basarake shine mai kashewa, da tunin Annabi Ibrahim alayhi salam sai buzunsa. Amma sai gashi Allah subhanahu wataala ya fito da shi daga tsakiyar wuta wacce aka rura, ya fito da shi lafiya. Saboda haka duk waɗanda suke zagaye da shi, suke kewaye da shi, ko suke tsaye lokacin da ake wannan tattaunawa, suna da tabbacin cewa rayawa da kashewa ta Allah ce subhanahu wataala. Babu wanda yake kashewa ya raya sai Allah.
Kuma Annabi Ibrahim alayhi salam lokacin da yake wannan magana, abin da yake nufi shine Allah subhanahu wataala shi yake halittar duk wani jiki mai rai, sawa'un mutum ne ko dabba ne ko tsuntsu ko wata itaciya, duk wani abin da yake da rai to halittar Allah ne. Wannan shine abin da yake nufi da yuhyi. Haka nan duk wanda ya mutu to Ubangiji subhanahu wataala shi ya kawo ƙarshen rayuwarsa. Dan adam ba zai iya kawo ƙarshen rayuwar wani ba. Shi wannan basaraken da ake tare da shi an san cewa ana mutuwa a wurare daban-daban, bai ma san an yi ba, ballantana har yayi da'awar shi ne. Saboda sun san wannan, za su iya fahimtar wannan dalilin da wuri. A nan aka kawo, aka gabato da hujja ta rayawa da kashewa, domin wannan ya ƙunshi abin da ya shafi alba'th, wato tabbatar da tashi bayan mutuwa. Saboda shi wannan da yake jayayya da Annabi Ibrahim alayhi salam da sauran mutanensa, ai masu bautar gunki ne, gumaka suke bautawa, ba su yadda akwai ranar alkiyama ba. Na'budu asnaman fa nadhallu laha akifin, muna bautawa gumaka ne. Atattakhidhu asnaman aliha inni araka wa qaumaka fi dhalalin mubin. Saboda suna bautar gunki ne, ba su yarda cewa akwai Allah subhanahu wata'ala ba, afwan, ba su yarda cewa akwai ranar lahira ba. Wannan ba yana nufin cewa ba su yarda akwai Allah ba, kamar dai yadda mushrikan Larabawa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana ya same su suna bautar gumaka, amma kuma sun yarda akwai Allah wanda shi ya halicci sammai da ƙasa. To haka nan su ma waɗannan mutanen sun yarda akwai Allah wanda ya halicci sammai da ƙasa. Shi yasa a wani gurin yake cewa qala bal rabbukum rabbus samawati wal ardi alladhi fatarahunna wa ana ala dhalikum min ash-shahidin. Yace a'a, ubangijinku shine alladhi fatara as-samawati wal ard, wanda ya halicci sammai da ƙasa, wa ana ala dhalikum min ash-shahidin, ni akan haka ina cikin masu shaida. Saboda haka mutanen Annabi Ibrahim alayhi salam shirka ce suke yi da Allah subhanahu wataala a cikin bauta ma wasu ba Allah ba, wanda wannan insha Allah a tafsirin mun Allah ya kai mu dare da lahira da lafiya, tafsirin suratul anbiya da muke ciki za mu yi bayanin wannan sosai, tafsirin azumi in Allah ya so. Walaqad ataina Ibrahima rushdahu min qabl. Saboda haka za mu yi bayanin cewa mutanen Annabi Ibrahim alayhi salam sun yarda akwai Allah, illa iyaka suna rikici ne akan bauta ma wasu ba Allah ba. Suna ganin abinda suke bauta wa ɗinnan shine zai cece su ranar gobe kiyama, ko kuma shine afwan shine wanda zai samar musu da bukatarsu, in ko ba su bauta masa ba zai iya cutar da su. Shi yasa zamu ga Annabi Ibrahim alayhi salam yana cewa fa kaifa akhafu ma ashraktum wala takhafuna annakum ashraktum billahi ma lam yunzil bihi alaykum sultana fa ayyul fariqayn ahaqqu bil amn in kuntum ta'lamun. Yaya za a yi in ji tsoron abin da kuke shirka da shi, ku ba kwa jin tsoron kun yi wa Allah shirka? Kaga ashe shirkar da suke yi suna tsoron abin da suke yi wa shirka ne, cewa zai iya cutar da su. Saboda haka shi kansa wannan da yake jayayya da Annabi Ibrahim alayhi salam ba yana jayayya ne akan cewa babu Allah ba, a'a, yana ja ne da Annabi Ibrahim alayhi salam akan abin da ya zo da shi na kaɗaita Allah da bauta shi kaɗai. To anan Annabi Ibrahim alayhi salam ya kawo batun rabbi alladhi yuhyi wa yumit, ubangiji na shine wanda yake abin yake rayawa kuma yake kashewa, dan ya ja hankalinsu zuwa ga rayuwa bayan mutuwa, cewa wanda duk zai iya rayawa da kashewa zai iya samar da wani daga babu kuma sannan ya kashe shi, to zai iya dawo masa da ransa. Saboda haka waɗannan da rayawa da kashewa duk aiki ne na Allah subhanahu wata'ala, ba aiki ne na ɗan adam ba, domin Allah shine alhayyul qayyum, rayayye wanda rayuwarsa ba ta da ƙarshe, alhayyul ladhi la yamut, shine rayayyen da ba zai mutu ba.
Sauraka shi yake da rai, amma abubuwan da duk kuke bautawa ɗinnan asnaman, gumaka da kuke bautawa, ba sa jin ku, ba sa ganin abin, ba sa jin abin da kuke faɗa, ba sa ganin abin da kuke yi. Kamar yadda ya gaya wa mahaifinsa, lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni anka shay'a. Me yasa kake bautawa abin da baya ji baya gani ko ba zai amfane ka da komai ba? Haka nan yake gaya musu, hal yasma'unakum iz tad'un aw yanfa'unakum aw yadurrun? Qalu bal wajadna aba'ana kadhalika yaf'alun. Saboda haka su kansu sun san cewa waɗannan da suke bautawa wasu gumaka ne waɗanda ba su da wani amfani ga kansu balle su amfanar da wani, wanda ba zai iya kare kansa daga dukkan wata cuta ba. A gabansu aka farfasa su, aka yi gunduwa-gunduwa da su, ba su iya kare kansu ba, sannan babbansu bai iya kare su ba, to ya za a yi su kuma su iya kare ku? To sannan ba su da ran da za su iya, wato ba su da wani rai a tare da su, ta ya za a yi su ba ma wani rai? Ashe kaga Allah subhanahu wataala shi kadai yake wannan. Haka nan shi ma wannan basarake da yake tsaye da yake gaban ku, shi ma ba iya hana kansa mutuwa in lokacin mutuwarsa ta zo, ba zai iya kare kansa daga abin da zai cutar da shi ba. To Annabi Ibrahim alayhi salam da ya kawo wannan hujja, hujja ce da dukkan wani mai hankali zai riske ta, ba hujja ce wacce sai masu zuzzurfan tunani ko karatu za su kai gare ta ba. Duk wani mai hankali zai iya riskarta cikin sauƙi. To amma saboda mukabara, tsinannen girman kai, sai cewa ya ana uhyi wa umit, ai ni ma ina kashewa ina rayawa, ana ina rayawa ina kashewa. Kaga wannan mughalata ce, abinda malaman jadal suke kira mughalata. Mutum ya kawo abinda ba hujja ba a matsayin hujja, shi karan kansa ya san cewa ba hujja ba ce. Yaya zai yi da'awar rayawa da kashewa? Kuma kamar yadda masu ruwaya suka ruwaito cewa dan ya tabbatar da wannan hujjar cewa shi ma yana rayawa yana kashewa kamar Allah, sai ya kira wasu mutane guda biyu. Ɗaya daman an yanke masa hukuncin kisa, ɗaya kuma bai yi laifin komai ba. Sai ya ce ma wanda ya yanke hukuncin kisa yake sauraron azartar masa da kisa, ya ce je ka kai na ƙyale ka, tafi abinka. Ya ce kun ga na raya wannan, ai da mutuwa zai yi. Wancan kuma da bai yi laifin komai ba ya ce ku je a kashe shi. A kashe shi, ce kun ga na kashe shi, ai da ransa. To kaga wannan mughalata ce, hujjar banza ce, saboda Annabi Ibrahim alayhi salam ba wannan yake nufi ba, ba wannan irin rayawar da kashewa yake nufi ba. Yana nufin halittar abubuwa masu rai, yana nufin kawo ƙarshen rayuwar wani. Idan har ya ce shi ne yake kashewa yake rayawa, to da sai ya yi bayanin a yau a masarautarsa kaɗai ba a duniya ba, mutum nawa ya raya, mutum nawa ya kashe. Ba zai iya ba da wannan ansar ba. Bai ma san haihuwa nawa aka yi ba, bai san mutum nawa ya mutu ba. Yana zuwa jana'iza ne? Ko yana zuwa jana'iza ai sai ta kurkusa wanda abin nan. To Annabi Ibrahim alayhi salam ya san cewa shi wannan mutum mughalata yake, ya san abin da yake faɗa ɗin ba haka ba yake. Akwai yiwuwar kamar yadda Abu Hayyan al-Andalusi yake faɗa a cikin Al-Bahr al-Muhit, tayu yana nufin ya ce ana uhyi wa umit, duk wanda ka gan shi da rai da wanda ka ga ya mutu dinni nayi, saboda ba wani abu bane wanda yake mahsus. Zai iya wannan mugalatar ya ce a ai mutuwar da kaga ana yi da waɗanda kaga ana haifa ai dinni nake samar da su. Zai iya waye wannan mugalatar. To amma dai abu ne sananne cewa mutanen Annabi Ibrahim alayhi salam sun san akwai Ubangiji wanda ya halicci sammai da ƙasa.
Suna bautar taurari a matsayin waɗansu halittu ne waɗanda za su kusantar da su ga Allah, wanda suke yin gumakansu, butun-butuminsu a ƙasa don su wakilci waɗannan taurari da suke sama. Saboda haka mutanensa sun san cewa akwai mahaliccin sammai da ƙasa, don haka ba zai iya yi musu da'awar shi ne yake kashewa ya raya ba, ma'ana duk wanda ya rayu da duk wanda ya mutu shi ne ya ba shi rai. Saboda haka wannan hujja da shi wannan basaraki ya kawo hujja ce wacce take cike da mughalata, take cike da nuna tsinannen girman kai da rashin wato da kifaɗi. To shine a nan sai Annabi Ibrahim alaihi salam sai ya ja shi a haka, ba wai ya sallama masa ba ne cewa yana kashewa yana rayawa, a'a, ya ci gaba da jansa cewa to na nuna maka wannan aikin Allah ne wanda yake aiki cikin tsari, yake ba da rai, yake ba da mutuwa ga wanda ya ga dama. Haka nan cikin aikinsa kuma akwai tafiyar da rana da wata, tunda kai kana da awar tare kuke da Allah ko kana daidai kankan da shi, to ga wani aikin ma sai ka gaya mana shi kuma ta yaya za ka yi shi. Qala Ibrahim fa inna Allah ya'ti bish-shamsi min al-mashriq fa'ti biha min al-maghrib. Sai Annabi Ibrahim ya ce to Allah subhanahu wata'ala yana zuwa da rana daga gabas, kai sai ka zo da ita daga yamma. Ma'ana Ubangiji subhanahu wata'ala wanda shine ya bawa kowane abu rai kuma yake karɓa ran kowane abu sanda ya ga dama da ƙudurarsa, shine dai wannan da yake fito da rana daga gabas mahudarta ya kuma faɗar da ita a mafaɗarta. Ma'ana shine wanda ya yi wannan duniya akan wani tsari da ke cike da hikima, wanda duniyar take tafiya a kansa, wanda a yanzu da ni da kai da kowa da kowa yake gani. Muna ganin tafiyar rana da wata, inda yake hudowa da inda yake komawa. To idan har kana da'awar cewa kai ma daidai kake da Allah, kana yin aiki irin na Allah, cewa kai ma kana rayawa ka kashe, to shikenan yanzu kai sai ka zo da rana ta yamma, kai fito da ita ta yamma mu gani, saɓanin yadda sunnar Allah subhanahu wata'ala ta gudana. Ma'ana idan har kana da tasarrufi yadda kai ka ga dama, to sai ka yi wannan. Kamar yadda al-muallimi a cikin Raful Ishtibah yake nuna cewa tana yiwa mutumin nan yana nuna mutanensa cewa Allah ya bashi wannan ikon, wato ya hore masa, ya bashi, ya danka masa hurumin ya yi tasarrufi a cikin bayinsa, tunda ya bashi mulki. Wannan mulkin da ya bashi yana nufin cewa wasu ayyuka nashi ya danka a hannunsa. Kamar yadda gulatu sufiya wanda suka zurfi a cikin sha'anin sufanci suke ganin cewa akwai wasu waɗanda Allah yake danka musu tasarrufi, at-tasrifu fil kaun, suna sarrafa abubuwan da ake gani a rayuwa, da arziki da tsiyacewa da imani da kafirci, duk an danka a hannunsu. Suna iya sa mutum ya zama mumini, suna iya ƙwace masa imani in ya bata musu rai, suna iya bashi arziki in suna sai, suna iya tsiyata shi, suna iya bar shi da ransa in suka rasa kashe shi. Shine matsayin gausi da suke faɗa, gausi ko kuma kudubi. Shi kudubi shine wanda yake da tasarrufi a cikin abin nan. To tana yi wa shi kansa Namrud ya yi da'awar kudubaniyan ne, cewa shi ma gausin ne. Saboda haka shi ma yanzu an ba shi wannan a hannunsa, yuhyi wa yumitu. To shine Annabi Ibrahim alayhi salam ya nuna masa, to kai in har kana kudubin ne kai, to fati bi shamsi min al-maghrib, fati biha min al-maghrib, ka kawo ta ta yamma. Saboda haka wannan ba intikali ba sakin hujjarsa ta farko yayi ba, ya dawo wata hujjar sabuwa.
Kamar yadda wasu daga cikin annuzar suke faɗa, kamar Zamakhshari a tafsirinsa ana cewa Annabi Ibrahim alayhi salam ya saki waccan hujjar ne ya dawo wata hujja sabuwa da ya ce fa inna Allah ya'ti bi shamsi min al-mashriq. Wannan ba sakin hujjar sai ba, yana nan kan hujjarsa ta farko, illa iyaka kawai ya jawo shi ne zuwa ga wannan gabar. Tunda har ka ce kai ma ana uhyi wa umit, to shikenan ga wani aiki nan na Allah na wanda duk yake rawa yana kashewa zai shi yake zai wannan aikin, to kai ma kai magani, kai naka magani. An fahimta? Saboda haka ba sakin hujja bace, saboda a yadda su suke faɗa a ilmul jadal, al-intiqal, ka saki hujjar ka kama wata, to alama ce cewa kana da rauni, ka kasa tabbatar da wacce hujja, shi yasa kai ta tsalle. Shi yasa zaka samu duk mara gaskiya ko wanda bai san yaya jadali yake ba, to zaka samu yana tsalle tsalle. In an cafe shi anan sai ga ya saki, sai ga kuma ya koma can, can ma da kun bi shi kun datse shi sai ya tsalle sai koma can. To suna cewa wannan alamar cewa ba zai iya kare kansa ba. Wanda zai tsaya akan abin da ya faɗa na farko sai an kai ƙarshe shine wanda yake da abin faɗa. Saboda haka Annabi Ibrahim alayhi salam ba intiƙali yayi daga hujjarsa ta farko zuwa wata hujjar ba, yana kanta, illa iyaka ilzami yayi masa da cewa to sai kai tsardin mu'aradarka, ba kai ma ka ce ana uhyi wa umitu ba, to sai wannan ana uhyi wa umitu din da kai da'awar kana da ita sai ka tafi da ita har sauran ayyukan Allah ma, muga cewa nan ma ka shiga kai wani abu, ka samar da canji. Saboda haka kun ga ashe yana kan hujjarsa. Sannan kuma ba kamar yadda wasu suke cewa shi wannan basarake yana inkarin samuwar Allah ba. Kamar yadda na faɗa, mutanen Annabi Ibrahim alayhi salam babu wani dalilin da yake nuna cewa suna inkarin akwai Allah subhanahu wata'ala. Sun yadda akwai Allah subhanahu wata'ala, sai dai kawai kamar sauran mushrikai suna bauta ma wasu abubuwa da suke da ƙuduri cewa waɗannan suna da kusanci da Allah subhanahu wata'ala, ko kuma a'a in ba su bauta musu ba wani abu zai same su na cuta. Shi yasa za mu ga Annabi Ibrahim alayhi salam da yake cewa afara'aytum ma kuntum ta'budun antum wa aba'ukum al-aqdamun fa innahum aduwwun li, sai ce illa rabbal alamin. Wannan istisna'i ne muttasil, ba istisna ne munqati ba. Ce afara'aytum ma kuntum ta'budun, ba ku ga abin nan da kuke bautawa ba? Abubuwan da kuke bautawa su ne wannan asnaman da suka ce na'budu asnaman fa nadhallu laha akifi. Antum wa aba'ukum al-aqdamun, da ku da iyayenku na farko. Yace fa innahum aduwwun li, to waɗannan duka abubuwan da kuke bautawa makiyana ne. Sai ce illa rabbal alamin. Wato cikin abubuwan da kuke bautawa duk makiyana ne in banda ubangijin halittu. Kaga ashe sun yarda akwai ubangiji na da ya halittar sama da ƙasa. Yace to a cikin duk abin da kuka yarda a matsayin arbabu, to ni rabbal alamin kawai shine ba makina ba, saboda mai allazi fatarani fa huwa yahdi, har zuwa ƙarshen sifofinsa da ya ambata. Saboda haka shi wannan ba yana inkarin samuwar Allah bane, a'a yana so ya ce shi ma ubangiji subhanahu wata'ala ya yi bashi shi ma wani kaso na ikonsa dan jin cewa an bashi mulki. Shi yasa Ibnu Kathir yake cewa li'annahu ghairu mani'in liwujudi sani, baya nuna cewa babu wanda ya halitta. Wa inna ma arada an yadda'i li nafsihi hadha al-maqam inadan wa mukabaratan, kawai dai saboda tsananin girman kansa da taurin kansa yake da'awar wannan makami ga kansa. Wa yuhimu annahu al-fa'il li dhalika, ya nuna shi ma yana yin hakan. Wa annahu huwa alladhi yuhyi wa yumit, shi ma yana kashewa yana rayawa, kamar yadda Fir'auna yayi koyi da shi yake cewa ma alimtu lakum min ilahin ghairi, ban san ku da wani abun bauta ba ba ni ba. To.
Wannan shine dalilin da yasa Annabi Ibrahim alayhi salam da shi Ibn Kathir ya ci gaba da cewa ولهذا قال له Ibrahim lamma da'a hadhihi al-mukabara fa inna Allaha ya'ti bish-shamsi min al-mashriqi fa'ti biha min al-maghrib. To shi yasa Annabi Ibrahim alayhi salam lokacin da yayi wannan da'awar da wannan girman kan da wannan kafewar, sai ce to Allah yana zuwa da rana daga gabas, kai ka zo da ita daga yamma. Ai in kana da'awar, ai idza kunta kama tadda'i min annaka anta alladhi tuhyi wa tumit, falladhi yuhyi wa yumit. In har kana da'awar kai ne mai kashewa da rayawa, to wanda yake kashewa da rayawa huwa alladhi yatasarrafu fil wujudi, shine yake tasarrufi a cikin halittu duka, fi khalqi zawatihi wa tasghiri kawakibihi wa harakatihi. Duk wasu abubuwan da ke cikin samuwa Allah shi yake halittar su, shi yake gudanar da taurarin cikin su da dukkan wani motsi da yake gudana a ciki. Fa hadhihi shamsu tabdu kulla yawmin min al-mashriq, ya ce ga rana nan dai kullun daga mahudarta take fitowa. Fa in kunta ilahan kamar da aita tuhyi wa tumit, in har kai abin bauta ne kamar da kake da'awa, kana rayawa kana kashewa, fa'ti biha min al-maghrib, to dawo da ita, ka zo da ita ta abin nan. To abin da zai ƙara tabbatar maka da cewa Annabi Ibrahim alaihi salam a nan ba wai yana kawo masa wata hujja bace sabuwa, a'a ya ja shi ne akan hujjarsa ta farko. Shine dan inda wata hujja ce sabuwa yake kawowa ta cewa Allah yana fito da rana daga yamma, daga gabas zuwa yamma, daga mahudarta zuwa mafaɗarta, shi ya kawo da abin nan, shi da shi wannan basarake zai iya juyar masa da maganar, ya ce kai ka sa shi in ka ce akwai shi ba ni ne ba, ka sa shi ya dawo da ita ta yamma. Zai iya faɗar haka, to amma ya san cewa ba wannan yake nufi ba. Abin da yake nufi cewa tunda kana da awar sarrafin nan da a hannunka yake, to ga wani abu da muke ta gani yana ta faruwa, dan canza mana shi yau muga wani abu daban, tunda ba wani sai kai. Falamma alima ajzahu wa inqita'ahu, da ya gane cewa ba zai iya ba, hujjarsa ta zo an kawo shi makura, wa annahu la yaqdiru ala al-mukabara, nan girman kan nashi ba zai yiwu ba shi a wannan makami bahata, shine fabuhita alladhi kafar, sai ya dima, sai kidime, sai ya kidime, ya dimauce, kasa cewa komai, hujja ta tsayo a kansa. To wannan ita ce ma'anar da ya kamata a faɗa, in ji Ibnu Kasir ya ce wa hadha tanzil ala hadha al-ma'ana ahsan mimma dhakarahu kathirun min al-mantiqiyyin. Wannan abin da aka faɗa shi yafi dacewa akan abin da da yawa daga cikin malamai na mantiki suke faɗa cewa udul Ibrahim anil maqam al-awwal ila al-maqam ath-thani intiqalun min dalilin ila awdah min, cewa barin waccan magana ta farko zuwa ta biyu, barin maganar farko cewa Allah yana rayawa ya kashe, ya dawo maganar Allah yana fito da rana daga mahudatta, suka ce wannan barin wani dalili ne zuwa dalilin da ya fi shi fitowa sarari, ce wannan ba haka bane, wannan ba haka bane. Yace har ma wasu saboda rashin ladabi sukan faɗi wata magana da bata dace ba, su ce shi kansa wai ya fahimci raunin hujjarsa. To kaga wannan yake cewa minhum man qad yutliqu ibaratan radiyya wa laysa kama qalu bal al maqam al awwal yakunu kal muqaddimati lith-thani. Ce hujjarsa ta farko ita ce ta jawo ta biyu, saboda ba wani abu bane daban, tunda har ya ce shi yake kashewa ya raya, to aikin Allah kenan yana iya yin sa, to saboda haka ga wani sai ya ci gaba da yi. Allah ce fabuhita alladhi kafar, sai wannan kafiri wanda ya kafirce sai ya kidime, ya rasa, ya kasa magana, saboda babu kuma wata shubha da zai iya kawowa don ya rikita dalilin Annabi Ibrahim alayhi salam, babu kuma wani abin da zai iya kawowa ya soki wannan dalili. Don haka sai ya ɗimauce, ya kasa magana, hujjarsa ta rushe, hujja ta tsayo a kansa. Allah ce wallahu la yahdi alqawma adh-dhalimin, Allah baya shiryar da mutanen da suke azzalimai.
Waɗanda suke zaluntar kansu, suke jefa kansu cikin fushin Allah, cikin azabar Allah wacce za su shiga su dawwama a cikinta saboda bijirewa karɓar shiriya da suka yi, suka kama wasu hanyoyi wanda suke karkatattu, har ma suna nema musu dalilai ko kuma suna neman hanyar tsira a inda babu tsira a ciki. To Allah baya shiryar da waɗannan, Allah baya ba su wata hujja, wata ƙaƙƙarfar hujja. Ko yaushe zaka samu hujjatuhum dahida, hujjarsu zaka sami ta rubabbiya ce, babu alamar gaskiya a tare da ita, kuma fushin Allah ya tabbata a gare a kansu, sannan azaba mai tsanani. Saboda haka yana daga cikin zalunci wannan ƙarshe, wannan tazilin na ƙarshe, wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin, yana nuna maka cewa yana daga cikin zalunci ka ga gaskiya ƙarara ka fahimce ta, amma ka ci gaba da jayayya don taimakon, don goyon bayan maganarka. Kuna magana a gaya maka gaskiya, a baka hujja ta fito ta bayyana gare ka ƙarara, amma duk da haka ci gaba da jayayya. Domin mutumin da yake adali mai son gaskiya shine wanda duk sanda gaskiyar ta bayyana gare shi to ba zai ci gaba da jayayya da gaddama ba. Wanda duk zai ci gaba da jayayya da gaddama bayan gaskiya ta bayyana gare shi, to wannan azzalimi ne. Kuma wannan yana nuna cewa falalar Allah subhanahu wataala yana ba da ita ga kowa sai wanda ya hana kansa. Wane ne zai hana kansa? Shine wanda ya ɗauki wani salo wanda zai sa Allah subhanahu wataala ya ƙyale shi. Kaga Ubangiji subhanahu wataala ya ce wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin, Allah baya shiryar da mutane da suke azzalimai. Sifanta su da zalunci yana nuna maka cewa ita ce sifar da ta hana su samu shiryar Allah. Allah bai ki shiryar da su ba da sun so shiryarsa, da sun so su san shiryarsa zai dora su akan hanya. To amma saboda sun tsaya sun goyi bayan zalunci, sun kuma riƙe zalunci kakam, wannan shi yasa Ubangiji ya hana su shiriya. Don haka Ubangiji subhanahu wataala yakan hana wani falalarsa saboda wani sababi da shi ya jaza wa kansa, kamar yadda Allah yake cewa falamma zaghu azagha Allahu qulubahum wallahu la yahdi al-qawma al-fasiqin. Yayin da suka karkace sai Allah ya karkatar da zukatansu. Allah baya shiryar da mutanen da suke fasikai. Wannan yana nuna maka cewa duk sanda mutum yake zalunci to yana ƙara nesanta kansa daga shiryar Allah. Gwargwadon zaluncin mutum gwargwadon nisan da zai da shiryar Allah. Shiryar Allah tana kasancewa tare da mutanen da suke nisantar zalunci. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya sifanta ɗan adam da zalunci, innahu kana zaluman jahula. To da zai san gaskiya ya karɓe ta, to yana ƙara raba kansa da wannan sifa ta zalunci da jahilci. Amma in ya san gaskiya ya ƙi karɓar ta, to yana nan a zaliminsa, kuma shiriyar Allah tana ƙara nisa daga gare shi. Akwai sauran abin faɗa dangane da wannan aya, za mu kwana anan insha Allah sai sati mai zuwa. Abinda muka faɗa da daidai Allah ya ba mu lada, da kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.